A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jama'a na ci gaba da bayyana ra'ayi mabambanta tun bayan kalaman da sabon ministan Abuja Nyesom Wike ya yi kan matakan da zai ɗauka, waɗanda ya kira na farfaɗo da martabar birnin na Abuja, ciki har da barazanar rushe gidajen da aka gina ba bisa ka'ida ba.
Uku nan gurin shine ciyar da iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu da sauran 'yan uwanmu, tunda ba inda muka dangana in ba sai a nan gurin ba.
Sannan za mu leƙa Kamaru domin jin yadda ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar wasu mutane a yankin Ngaoundéré.
Ba asaran wasa kai ba, mutane da yawa sun rasa dukiyansu, sun rasa abu dai da yawa, har ya kai da ma waɗansu kan ma kasuwancinsu ya faɗi.
Muna kuma tafa da rahoto na musamman wanda Zainab Babaji za ta gabatar mana kan rikicin siyasar jamhuriyar Nijar. To amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Yau Alhamis jami'an agajin gaggawa a Najeriya sun ce ana ci gaba da aikin ceto bayan da wani gini ya ruguje a Abuja ya kashe akalla mutane biyu. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta birnin tarayya Abuja ta ce ma'aikatan ceto sun ceto mutane 37. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce masu aikin ceto sun yi amfani da na'urori domin gano da tono waɗanda suka rage. Sanarwar ta ce ginin mai hawa biyu da ya haɗa da gidaje da wurin kasuwanci ya ruguje da yammacin ranar Laraba. Yau Alhamis tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na kan hanyarsa ta zuwa birnin Atlanta na jihar Georgia domin miƙa wuya kan zargin da ake masa na zagon ƙasa da haɗa baki da ke alaƙa da ƙoƙarin da yi na samun nasara a zaɓen 2020 a kudancin ƙasar. Bayan da ya tashi daga wurin shakatawarsa na golf a New Jersey, Trump zai garzaya kurkukun ƙaramar hukumar Fulton a Atlanta, inda za a kama shi a karo na huɗu da ba a taɓa yin irinsa ba a cikin watanni 5 da suka wuce. Bayan an ɗauki tambarin yatsansa tare da ɗaukar hotonsa, ana sa ran za a sake shi bisa yarjejeniyar beli kan dala 200,000, wanda lauyoyinsa suka amince a farkon wannan makon tare da mai gabatar da ƙara na gundumar Fulton, Fani Willis. Babu wani shugaban Amurka da ya gabata da aka tuhume shi da aikata laifuka. Amma a yanzu Trump na fuskantar tuhume-tuhume 91 a cikin shari'o'i huɗu da ake zarginsa da aikatawa kafin da lokacin da kuma bayan wa'adin mulkinsa da ya kare a farkon shekarar 2021. Yana fuskantar tuhume-tuhume 13 a jihar Georgia. Ofishin mai gabatar da kara a Iran ya tuhumi wani ɗan jarida a birnin Tehran da buga hotunan da suka nuna mata na rawa ba tare da sanya hijabi ba. Javad Hydrian ya bayyana akan shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter, cewa masu gabatar da kara a Tehran sun gayyace shi kuma sun tuhume shi da yaɗa labaran batsa ta hanyar buga hotuna da ke nuna raye-raye da baje kolin bikin al'adu na Lidoma. Bikin Lidoma, bikin da aka saba gudanarwa a watan Agusta na mutanen Lur na Iran, ya gudana ɗakin taro na Husumiyar Milad, husumiya mafi tsayi a Iran. Tun bayan zanga-zanga da aka yi a faɗin ƙasar a shekarar ta gabata bayan mutuwar matashiya 'yar ƙasar Iran mai shekaru 22 a lokacin da ake hannun 'yan sanda, hukumomin shari'a ƙasar ke takura wa 'yan jaridar da suka bayar da rahoto kan zanga-zangar ta kowace fuska. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A karo na biyu, Koriya ta Arewa ta gaza sanya tauraron ɗan adam na leƙen asiri a sararin samaniya, amma ta alkawarin sake gwadawa a wani yunkuri na uku cikin ƙasa da watanni 6. Pyongyang ta loda tare da harba tauraron ɗan adam na leƙen asiri na Malligyong 1 a kan sabuwar roka mai ɗaukar kaya ta Chollima 1 a filin harba tauraron ɗan adam na Sohae. Wata kafa labarai ta ƙasar ta ce kimanin sa'o'i 2 da harba rokar kafin ƙarfe 4 na safe a agogon ƙasar ranar Alhamis. Matakin farko da na biyu na harba rokar sun kasance babu wata matsala, amma an gaza harbawa saboda kuskuren tsara lalata jirgin a lokacin mataki na uku, in ji ma'aikatar labarai ta gwamnati KCNA a cikin rahotonta na Turanci. Tsarin lalata jirgin na gaggawa na nufin tsarin kashe jirgin da aka gina cikin roka don tarwa a kansa idan an shiga wani hali, in ji manazarta. Shugaban ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta faɗi jiya Laraba cewa matsayin gwamnatin ƙasar kan wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin tekun Taiwan yana nan daram dam, yayin da tsibirin ke bikin cika shekaru 65 da fara rikicin mashigin Taiwan na biyu. Rikicin dai shine karo na ƙarshe da sojojin Taiwan da na China suka shiga wani babban fada gaba da gaba.
Shugaba Tsai ta ƙara cewa don haka dole ne mu ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen tsaron ƙasa da inganta dogaro da kai da kuma ci gaba da inganta ƙarfin yaƙi da juriya na tsaron ƙasa. Daga ƙarshe, mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya rage tsammanin da ake yi na daidaita yarjejeniyar Saudiya da Isra'ila da Washington ke aiki a kai. Yana mai watsi rahotannin da ke nuna cewa ana dab da cimma buri. Har yanzu akwai hanyoyin da za a bi don yin zama dangane da duk abubuwan da suka shafi tattaunawar, in ji Sullivan yayin wani jawabi ga manema labarai a ranar Talata. Cikin watannin da suka gabata, Sullivan da mataimakansa sun fara tattaunawa daban-daban da Saudiya da Isra'ila domin kafa tubalin kulle yarjejeniya. Aminci tsakanin ƙasashen biyu zai zama babban al'amari kuma zai amfanar da Amurka a hanya mai muhimmanci, in ji Sullivan. Yana mai nuna manufa mafi kwanciyar hankali a Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashe za su yi haɗin gwiwa kan komai daga tattalin arziki zuwa fasaha da tsaron yankin. Ya ƙi cewa komai kan yiwuwar ganawar da shugaba Joe Biden zai yi da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman a gefen taron ƙasashen G20 da za a yi a New Delhi a wata mai zuwa.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya, masu ƙananan sana'o'i sun buƙaci da a samar musu da matsuguni idan har za a kore su daga cikin birnin Abuja. Wannan kiran na zuwa ne bayan kalaman da ministan babban birnin tarayyar na Abuja Nyesom Wike ya yi jim kaɗan bayan karɓar rantsuwar kama aiki, inda ya ce zai mai da birnin kan taswirarsa ta asali. Daga Abuja, wakilinmu Halima Abdulrauf ta aiko mana da wannan rahoto.
Tun bayan da aka mayar da Abuja babban birnin tarayyar Najeriya a shekarar 1991 daga tsohon babban birnin ƙasar wato Legas ne aka fara ganin shigowar al'umma daga sassan ƙasar daban-daban don aiki, kasuwanci, cinikayya, mu'amalar yau da kullum da dai sauransu, baya ga cuɗanya da 'yan asalin birnin waɗanda ke zaune a ciki tun lokacin kaka da kakanni. A waccan lokacin, a cikin aikin bunƙasa sabon babban birnin ƙasar, an tsara babban taswira a cikin shekarar 1979 kuma aka fara aiwatar da ayyukan ci gaba. Sai dai tun bayan lokacin ne yawan al'ummar Abuja na ta ci gaba da karuwa bisa yawan karuwar al'ummar ƙasar baki ɗaya, kuma ana hasashen cewa za su kai miliyan 11 nan da shekarar 2035. To sai dai masana sun ce daga bisani mahukunta masu gudanar da babban birnin da suka biyo baya sun katse ci gaba da amfani da taswirar asali na birnin, lamarin da ake ganin shi ya jefa talakawa mazauna birnin komawa wajen gari da kansu, kuma hakan ya haifar da ƙauyuka mara tsari a kewaye da birnin. Za a iya cewa farfado da batun komawa kan asalin tsarin taswirar birnin tarayya Abuja da sabon minista Nyesom Wike ya yi ya bar baya da kura, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu masu ƙananan sana'o'i da ke fitowa daga wajen gari suna zuwa gashin masara, sayar da kati, tukin keke napep da dai sauransu, inda wasu suka buƙaci a samar musu da mafita idan za a tada su daga cikin gari.
Suna na Sagir Inusa. Eh, damun nima na ji akan labarin haka zai yi kora da masu talla kan titi. Mu ko nan gurin shine ciyar da iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu da sauran 'yan uwanmu, tunda ba inda muka dangana in ba sai a nan gurin ba da muke samu muke ci muke sha. In ko an kore mu, akwai inda za a ɗauki mataki inda za a samu mu riƙa samu muna ci, ko kuma ya za a yi da mu? Mutum yanzu a kan lamarin rayuwar nan da muke, in kai sata ce ka yi sata, kuma an kama ce za a yi ma kisa. To ba ka da yadda za ka yi, ya za ka yi? Ka zuba ido yunwa ta kashe ka, ya za ka yi rayuwar nan?
Sunana Buba Gwanza. Shi wannan sabon ministan Abuja, tun farko mun riga mun sani tun kafin ya zo da an ce shine FCT minister, dama abin da muna tsammani za mu samu daga gare shi kenan. Wannan abun din ba daidai ba, so muna kiran gwamnati, ya kamata a bashi shawarwari, a gaya mishi ga abubuwan da ya dace. Ya kamata a yi la'akari da al'adarmu da kuma yanayin yadda mu muna rayuwa nan.
Kazalika jigajigan 'yan siyasa masu faɗa aji, lauyoyi da dai sauransu sun yi ta jan hankalin Wike da ya bi abubuwa sannu a hankali kan abin da suke kallo kamar barazanar yin rusau a birnin Abuja bayan an rantsar da shi a ranar Litinin 21 ga watan Agustan nan. Wike dai ya sha alwashin tsaftace birnin Abuja da kuma rushe duk gine-ginen da ke ba bisa ka'ida aka yi su ba, ko na waye kuwa. Baya ga batun hana yawo da dabbobi barkatai, horar masu ƙananan sana'o'i kan tituna da dai sauransu. Kwararre a fannin tsara birane kuma ɗan asalin yankin Abaji na birnin tarayya Abuja, TPL Abubakar Sadiq Ahmad ya ce.
Wato jawabin marabcin da shi sabon ministan ya yi na kan sabobin abin da zai kawo dokoki da ya shafi rusau na yadda babu kan Ba wata sabuwar aba ba ce, amma abu ne wadda ta zo da gargaɗi mai zafi, saboda da ɗaukar mulkin sai ɗan tunatar da mutane abin da ya daɗe ne akan tsarin birane da ƙauyuka, wadda in har baka da takaddu na approval na zanen da aka baka na ka gina, dole wannan ya saba wa dokan tsara birane da ƙauyuka, wadda kuma dama yadda ake hukuntar da shi shine aiwatar da wannan. Amma damuwar da mutane suke gani shine hadda takaddun da aka bayar yadda mutane suka ƙi su gina kuma suka ƙi sun sa dogon buri a kansu. Su ma waɗannan ababe ne wadda dama akwai doka wadda ta ce in aka baka fili kuma akwai hanyoyi, wato infrastructure, kuma ba a gina ba, in ya kai wani lokaci a datsa. To bayan waɗannan duka za ga ni kasance da tsada da matsatsin da ake ciki, za ga mutane sun ɗauki abin da zafi, amma ba sabuwar abu ba ne.
Idan ana iya tunawa, birnin Abuja dai ya sami ministoci kamar su Mobolaji Ajose Adeogun a shekarar 1976 zuwa 1979, John Jatau daga shekarar 1979 zuwa 1982, har zuwa kan Malam Nasir El Rufa'i a shekarar 2003 zuwa 2007, wanda masana ke kallon yayi aiki tukuru wajen sauya fasalin birnin zuwa ɗaya daga cikin manyan birane a nahiyar Afirka. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To idan muka koma ƙasar Kamaru, wata ambaliyar ruwa da aka yi cikin makon nan a garin Ngaoundéré ta janyo asarar rayuka da dukiyoyi da dama, lamarin da kiyasi ya nuna ya gurgunta harkokin kasuwancin al'ummar yankin. Ga wakilinmu Muhammad Rabiu Ɗanba ɗauke da ƙarin bayani.
Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a wannan mako ya yi sanadiyar mutuwan yara biyu da wani dottijo. Gidaje sun ruguje, masu shaguna sun yi fatara biyo bayan annobar da ta kwashe duk wani abu da ya talauta jama'a. Ismaila Kobo gani yake yi cewa.
Sabili da an yi asaran dukiyoyi da yawa a wannan yanayi. Wallahi dai sha'ani na ruwa dai da ake ciki a cikin wannan gari namu dai ya fi ƙarfi, ya fice magana. Sabili da an yi asaran dukiyoyi da yawa a wannan yanayi. Wannan ruwa da aka yi na kwanaki can shashin kasuwan Bantai can ta kori ta bayan anguwan Hausa nan, ba asaran wasa aka yi ba, mutane da yawa sun rasa dukiyansu, sun rasa abu dai da yawa, har ya kai da ma waɗansu kan ma kasuwancinsu ya faɗi.
Gine-gine a wurare masu daskarewa a kan ruguzan wurare ko gefen koguna na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da mutuwan iyali. Amma duk da haka, ƙaramar hukuma na iya bakin ƙoƙarinta don bai ma al'umma kula da ya dace. Muniru Muhammadu Kansala ya ce.
Farkon abin da zamu fara da shi ma iyaye gargaɗi, saboda idan ruwa ya taso ko kuma hadari ya taso, kowa ya riƙe ɗan shi a gida, kada a ringa sake yara suna bin kororo suna tafiya bakin rafi, don hakan nan fasiliman ruwa zai ɗauke su. Akwai abubuwan da muke yi tun da muke nan a Merina, akwai kamar ta Sabon Gari yan kori haka, akwai wanda muka da taimakon Union European muka giggina gidaje, aka kaurar da su, aka mayar da su can. Kamar shekarar da ya wuce nan kuma ta nan gadama ɓangaren da suke gefen bakin rafin nan an yi evaluate, kowa an bashi dai daidai abin da zai je samu wani muhalli a wani waje ya kaura ya bar wannan wuri.
Sauyin yanayi yana da tasiri a yankin hasumiyar ruwan Kamaru idan aka dubi yanda ruwan saman yake zuba da kuma yanda ruwan yake ƙaurace ma gadon shi domin malala cikin gari. Alhaji Muhammadu Kabiru Kansala ya ce.
Game da yanayi da ya sanja, alo yanayi ne ya sanja. To mutane kuma suna da sakaci. Mutum ya san lallai wajen nan wato akwai hatsari, amma zai zo ya yi gini a waje. Ruwa kuma ya zo ya lokaci ya mishi ta'adi, ma ya nemi hallaka shi ma. To ya kamata mutane su shiga hankalinsu, kowa ya mayar da hankalin shi cikin jikin shi, ya lura da yanayi inda yake. Idan Allah ya baka zarafi daidai da zaka yi gini, nemi filin da bai da hatsari kai gini domin ka tsira tashi hankali.
Hukumar lafiya ta duniya ta ce sauyin yanayi ne ke haddasa mutuwar akalla mutane 150,000 a duk shekara. Ana sa ran cewa adadin zai ninka nan zuwa shekarar 2030. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
Kama da yanzu kuma ga Zainab Babaji da rahoto na musamman.
A cikin wannan mako ne ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU ta ɗauki matakin dakatar da ƙasar Nijar daga ƙungiyar da katse duk wata hulɗa da ƙasar saboda dambarwar da ta samu kanta na hambara zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga mulki, yayin da sojoji suka ɗare karagar mulkin ƙasar ta Nijar. Majalisar Zaman Lafiya da Tsaro ta Ƙungiyar Haɗin kan Ƙasashen Afirka a sanarwar bayan taronta ta bayyana cewa ba za ta yi wata hulɗa da ƙasar Nijar ba har sai ta koma turbar bin tsarin da doka ta zayyana.
Ƙungiyar ta kuma baiwa sojojin da ke riƙe da mulkin ƙasar Nijar kwanaki 15 su maido da hambararren shugaban ƙasar kan karagar mulki. To sai dai wannan ba shine karo na farko da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ke dakatar da ƙasar da aka sami juyin mulki ba. Domin AU ta dakatar da ƙasar Mali da Gini da Burkina Faso waɗanda aka yi musu juyin mulki, kuma hakan bai hana sojoji yin mulki a ƙasar Nijar ba. Ko menene tasirin wannan dakatarwa da ƙungiyar AU ta yi? Tambaya kenan da na wa Malam Kadaba Gobum, wani mai fashin baki kan lamura.
Dakatarwa da aka yi ma Niger, ina gani cewa AU da ECOWAS sun yi gaggawa, domin idan mutanen kasan suna amince da shugabannin sojojin da suka tumbuke Bazoum, ya nuna cewa a yi mu'amara da wayannan mutane, dialogue kenan ko? A yi dialogue da sojoji, tattauna da su sojoji din, akwai hanyar fita, akwai mafita, kuma mafitan shine dialogue. Dialogue ne kawai zai kawo sulhu. Kamar yadda shi envoy na shi shugaban ƙasar Najeriya, shi John Abdulsalam, ya je Niger kwanakin ba, na je kwana 2 ko 3 da ya dawo, kuma shi da kanshi ya ce ya ga akwai hanya, kuma hanyar shi ne a tattauna da wayannan mutane. Ba suspension ne damuwan solution na wannan abin nan ba, tattauna za a iya magance shi. Ko da yake sojojin Nijar sun riga sun ba da cewa shekara 3 ne za su ɗauka kafin su ba da karagar mulki ma 'yan farin kaya. But ina ga the only thing that ya kamata yi shine a tattauna da su.
Wani irin tattaunawa kenan za a yi?
Dalilin da ya sa AU ko ECOWAS suka suspending Niger shine cewa bai kamata soja ya yi mulki a wannan kasa ba, just like abin da ya faru kwanakin baya a Mali kuma Burkina Faso. Abin da suka yi a duka wayannan ƙasashe guda biyu da na uku kenan. Ai suspension da aka yi ma leader na Burkina Faso ko kuwa na Mali bai taka kara ya karya ba.
Wato bai tasiri ba.
Bai tasiri ba, domin me? Suna nan akan karagar mulkin su har yanzu, kuma su ne suna marawa Niger baya cewa duk abin da ya faru kar ma damu da AU ko kuwa ECOWAS. Saboda haka ina ga abin da za a yi, wayannan leaders na AU da leaders na ECOWAS, samuwa ne shine cewa a zanna tare da su, a zanna a tattauna ga yadda za mu iya ba da mulki, ko wata 8 ne, ko shekara 1 ne, ko shekara 2 ne. Wannan ya kamata, hanyar da ya kamata yi kenan.
Yayin da ake kai ruwa rana tsakanin ƙungiyoyin haɗin kan ƙasashen Afirka AU da na ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS da sojojin Nijar da sauran takwarorinsu, al'ummar ƙasar sun tsinci kansu cikin dabaibayi tun lokacin da aka rufe iyakansu da na makwabtansu, musamman Najeriya, da kuma rufe hanyoyin sararin samaniyarsu da wasu kafa na shiga da fita daga ƙasar. Muhammad Ɗanladi Suleiman shine jami'in tsaro na ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Najeriya reshen jihar Filato. Ya ce matakan da ƙungiyar AU ta ɗauka na dakatar da Nijar a harkokinta zai ƙara sa al'ummar ƙasar cikin ƙarin matsin rayuwa ne.
Gaskiya da ECOWAS da tarayyar Afirka, talakawa su duba, ba sojoji ba. Idan mu talaka ake mulki, dan mu da ake demokarasiya, ya kamata a duba wahalar kuma da za mu tsunduma shi. Tunda ni na san wannan sojoji in za a shekara a hakan su ba za su samu damuwa ba. Mu ne za ta kare a kanmu. Wannan a fahimta na kenan, sai a duba in dan talaka ake demokarasiya, to a duba wannan matakan duk hanyar da za su bi da sojojin nan su bi. Amma maganar takurawan da zai kai ga talakawa, gaskiya ba da mu ake demokarasiya ba. Ba mu goyi bayan karɓar mulki ba, saboda Bazoum shugaba ne wanda yake da adalci. Ba kuma mutumin da zai goyi bayan juyin mulki wanda ya san me yake yi. To amma damuwar da aka yi juyin mulkin nan, mu musulmai ne, kuma Allah yana karɓar mulki ga wanda ya so ba wanda ya so. Dole a yi haƙuri a takura shi ya sauka. In zaɓe za a yi maya za a yi a takura shi, amma maganar takunkuma takunkuman nan ba ta ƙarewa akan kowa sai akan talaka. Duk masifan da ya taso akan mu talaka take faruwa. Su ne nasu. Abin da nake nufi kenan, a duba wahalar da mu inda mu ake siyasa.
Ba dan manya ba, ba dan waɗanda, a'a, dan talaka ne. Sosai a duba wannan wahalar da muke sha da muka tsinci kan masu kuma sanadin wani, sai su ɗau matakin duk da suka ga za su iya kan shi. Amma ba wannan mataki aka muni ake ɗauka, ba kan shi ba ne, shi na ruwan shi.
Zuwa yanzu dai su wayannan sojoji sun ce za su zauna har sai bayan shekaru 3 kafin su mika wannan mulki. Kana ga kaman idan aka ci gaba da haka, ta yaya zai ƙara shafan talakawa?
Wannan magana ce ta 'yan matan amarya. Ba zai yi a ce mai shan giya daban, mai tangaɗi daban ba. Shekara 3 ba kwana 3 ba ne. A yanzu ma wata ɗaya mu ne irin matsin da wahalar da ake sha ya ɓaci. Balle a ce shekara 3. Yana da kyau su kansu in sun yi juyin mulkin nan dan talaka Nijar ne ko kuma dan wayansu abubuwa na ci gaban Nijar, to sai su duba kuma menene makoman talaka Nijar a yanzu. Wannan shine magana. Magana shekara 3 bata taso ba. Ni a fahimta na sai duk ƙaramin lokaci a yi zaɓe, wanda Allah ya ba ya hau, a fahimta na kenan.
Ga Mr. Marcus Bonnet, ɗan Najeriya mazaunin jihar California ƙasar Amurka mai sharhi kan lamura kuwa, har yanzu ƙasashen yammacin duniya suna so su ci gaba da mai da 'yan nahiyar Afirka bayi ta yadda suke tatsan mallakar da nahiyar ke da shi.
Abin da su Turawan suke mana har yanzu, mu an cire mana sarkan bayi a hannu da wuya, aka sa mana shi a cikin tunaninmu. Har yanzu in mun dubi abubuwan da su ƙasashen Turawa suna mana, abubuwa ne wanda suna so su ci gaba da riƙe mu. Abin da muke da shi mallakanmu, su suna so su ne su rinka faɗa mana abin da za mu yi da dai mallakanmu, kuma su ne sun fi cin morewa abin da muke da shi. Amma in kin dubi wannan juyin mulki na dan Nijar, a tunanina ai su suna so su yantar da 'yan Nijar ne daga wannan sarkan bayin nan wanda yake a cikin tunanin 'yan Afirka. Kuma ina goyon bayansa. In kin dubi democracy wanda take a Nijar, democracy nan bata haifar masu da abin alheri ba. Saboda in dai ana ce koma baya ne, ƙasashe wanda suke cikin koma baya, Nijar tana ɗaya a cikin ƙasashen Afirka a duniya wanda suke suna koma baya. Suna da gold, suna da abin da ake sarrafa wutan lantarki. Kuma wannan wutan lantarki suna da shi fiye da kowace ƙasa. Kuma su France, ai su daga wannan abu ne suke suna roni ɗin wutansu. Amma ki dubi Niger, su France suna cikin wutan lantarki, Niger tana cikin duhu. Kuma wutansu ai da kashi 75% ɗin wutan Najeriya take badawa. A nawa tunani, ina ji abin da ya haifar da juya wannan mulki, abinci ne daga ƙasashen waje ake shigo da shi.
Manazarta na ganin zaman sulhu tsakanin ɓangarorin zai samar da mafita maimakon yaƙin baka ko na ƙarfin soji. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.